Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Muhammad Ibrahim Ahmad kamar yadda kuka sani. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu mai albarka kuma a cikin wannan shiri namu. A taƙaice za mu yi muku bayani ne akan wata sabuwar waya da take ƙoƙarin shigowa mai suna Pixel 9. Amma kafin mu shiga cikin shirin, idan wannan shine farkon zuwan ka channel ɗinmu, muna so ka danna mana alamar subscribing, sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa don samun shirye-shiryenmu duk sanda muka sauke shi. Ku biyo mu mu je zuwa. Google sun ba da mamaki yayin da suka bayyana fitar wayar su ƙirar Pixel 9 a watan August. Bari mu yi duba kan yadda wayar take da kuma sabbin features na AI da ta yi guzuri. Bari mu fara magana akan kyakkyawar ƙirar wayar. Kamar dai yadda kuke gani a wannan bidiyon, ya zo ne daga wani ɗan Algeria wanda ya bayyana wayar a launin pink. Duk da cewa har yanzu Google bai su yi confirming kalar ba, amma labaran mutane ya tabbatar mana da cewa kalar dai ta zo da launin pink a cikin kalolinta. Idan kuka yi duba za ku ga cewa yanayin yadda wayar ta zo ƙirarta ba irin sauran wayoyi da suka shuɗe ba ne ba. Sannan idan muka yi duba muka ga yanayin kyamararta, za mu ga ita ma ta bambanta da sauran wayoyin da suka zo a baya, duk da dai sun zo a kusan launi ɗaya. Sai mu yi duba akan dalilin da ya sa suka saki wannan wayar da wuri. Akwai wani event da yake gabatowa da zai faru a 13 ga watan August domin baje kolin wasu sababbin fasahohi na AI. Babban dalilin sakin wannan waya shine AI. Google kuma sun saka hannun jari ne wajen bunƙasa shi wannan AI ɗin, kuma series na Pixel ɓangare ne na wannan tafiyar. Launching Pixel a August zai ba wa Google damar nuna wannan sabon AI feature ɗin tare da tserewa sabuwar iPhone ɗin da za ta zo a nan gaba, wacce take zuwa da AI features a cikinta. Kamar yadda ya zo a labaran Android Authority, sun bayyana mana wasu daga cikin features ɗin da za su zo a cikin wannan wayar. Akwai wasu kamar Circle to Search da kuma Gemini. Akwai kuma ƙarin wani mai alamar kamara, wato Add Me, wanda kamar ci gaba ne cikin wanda Pixel 8a take da shi. Feature ne wanda zai baka damar daidaita yanayin kowa a hoto. Idan murmushi ne mutum yayi, zaka iya daidaitawa kowa ya murmushi a cikin wannan hoton. Kaga cewa babu amfani kenan wajen ƙara ɗaukar wani hoto saboda an yi hoto wani ya sunkuyar da kai ko kuma ya sha kunu. Na gaba shine Studio. Wannan yana kama da wasu AI da suka gabata ko da suka shahara yanzu, wanda zai maka creating hotuna na ban sha'awa ko na ban dariya. Kamar dai yadda za ku gani a cikin wannan bidiyo, za ku ga cewa mun rubuta masa abu kuma ya mana generating. Haka kuma na ƙarshe akwai shine Pixel Screenshot. Wannan dai kamar sananne ne. Wannan dai yana kama da Microsoft Recall feature, wanda idan mun yi duba a cikin su za mu ga cewa waɗanda ba san menene Recall feature ba, yana capturing duk abin da kake yi a Windows ɗinka, kuma daga baya zai baka damar searching ɗinsa ta hanyar amfani da AI. Amma a nan idan kana da privacy, to ka sani feature ɗin nan zai baka damar zai ba da damar ka karanta komai. Godiya ga Microsoft wajen kiyaye privacy. Yanda Google suka durfafi abin akwai bambanci. Shi yana focusing ne akan screenshot da ka ɗauka da kanka. Kuma app ɗin yana tambayar bayanai kamar haka: sunan manhajoji da kuma web link. Sai ya yi amfani da su a AI ɗin da don baka damar nemo screenshot da kuma tambayoyi a kansa. Za ku iya ganin sa a wayoyinku nan gaba ko da ya kasance ba ku da Pixels. Waɗannan su ne features ɗin da suka bayyana mana zuwa yanzu, kafin kuma a ce features ɗin da za su zo bayan an saki wayar gaba ɗaya kuma har ta shigo kasuwa ta shiga hannun mutane. Fatan kun ji daɗin shirin. Fatan za ku yi.